Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Har suka shiga mota ta rufe fuskar ta kam. Har suka zo gida, tana fitowa daidai lokacin Umma ta zo ɓangaren nasu, ita ma kwana 2 bata ga Husna ba. Za ta duba lafiya kuwa? Husna tana fitowa a mota ta ga Umma, fuskarta ta ƙara dukunkunewa, ta haura sama da gudu wai kunya. Farhan ya shigo shi ma da murna. Umma ta ce, "Kai lafiya, me ya samu Husna? Ta wuce ni ba magana, ta rufe fuska, kai kuma ka shigo kamar zaka tashi sama don murna, me ya faru wai?" Farhan yana ta fara'a ya sosa ƙiya ya sake sosa goshinsa da key ɗin mota. Ya juya wa Umma baya ya kalli jikin bango. Umma ta ce, "To, ikon Allah, Farhan kai ma? Me ke faruwa ne don ubanka ba za ka faɗa min ba? Munafiki, ni kake jin kunya yau kuma?" Ƙin juyowa ya wai kunya yake ji. Umma ta san me yawa Husna. Ta samu ciki. Sama ta haura ɗakin Husna, ta hango Husna tana saman gado tana ta murna tana juyi. Tana jin an buɗe ƙofa ta kalli ƙofa sai ta ga Umma, da sauri ta ɓoye fuskarta a jikin fulo. Ta jawo bargo ta ƙudindine a ciki. Baki buɗe Umma ta fito tana tunanin wannan wace murna ce da kunya haka. Tana fitowa suka ci karo da Farhan ya biyo step, shi ma yana ganin Umma ya matsa gefe tare da juya mata baya again yana kallon ƙasa. Duka ya ji a bayansa mai ƙarfi. Umma ta ce, "Don ubanka yau kuma ni kake jin kunya? Yaushe ka san kunya ma? Ka faɗa min me ke faruwa ne?" Mazewa ya yi ya kau da kunyar ya haɗe rai ya ce, "Umma, Husna ce fa take da ciki wata 4 da wasu kwanaki." Farin ciki ne ya mamaye Umma ta ce, "Alhamdulillahi, Allah ya raba lafiya. Amma shine kuke faman raina min hankali? Dan ita ta ji kunya sai kai ma ka fara? Da Allah ni matsa min." Rungume Umma yayi ya ce, "I'm sorry Umma, kawai dai dan wana ki nake yi. To ka ce Husna idan ta gama kunyar ta zo ta karɓi yajin daddawar da take nema." Ya ce to shikenan, ya wuce wajen Husna. Ko da ya duba bedroom gaba ɗaya ba ta ciki. Muryar ta ya juya bayan corridor ɗinta na ɗakinta. Ta ɗaga hannu sama tana ta juyi tana cewa, "Oh, wai yau ni ce zan haihu. Allah ya sa na haifi mace, za ta ga kwalliya, kitso iri-iri. Za a ga 'yar gidan 'yan gayu." Muryar Farhan ta ji ya ce, "In Allah ya yarda namiji za a haifa. Ai tawa addu'a ta riga taka," cewar Husna. Tana ta murna tana tsalle-tsalle, Farhan ya riƙe ta tare da zaunar da ita a hankali. Ya ce, "Please ki rufa mana asiri ki zauna ki huta. Kar ya gaji ya zube. Me kike so a dafa miki?" Husna ta ce, "Tuwo miyar busasshiyar kuɓewa kamar yadda kake min. Har na saba da shan miyar ka mai daɗi. Allah ka iya miya." Rankwashi ya zuba mata kaɗan da wasa. Kukan shagwaɓa ta saki ta ce, "Sai ka zubar da cikin nan tukunna." Da sauri ya dawo ya shafa wajen da ya rankwashe ta ya ce, "Ya haƙuri, na tuna." A ranar Farhan ya faɗa gaba ɗaya abokansa. Har da gidan su Husna, har da su Yafendo da su Salma, duk sai murna ake taya su. Washe gari da wuri Farhan ya mata tuwonta da miyar yaji. Da shi ta tafi makaranta a flas. Tunda ta je makaranta ko zama za ta yi sai ta ce wash tukunna za ta zauna. Da ƙyar dan kawai a tambaye ta ta ce ciki ne da ita. An fita break sai ta ƙi tashi, ƙawayenta su Zara'u suka ce, "Lafiya, ki zo mu fita mana. Daga nan mu je masallaci mu yi sallah azahar." Husna ta langabe ta ce, "Ƙafata ta ɗan riƙe, ku ɗaga ni." Su uku suka haɗu tare da ɗaga ta ta miƙe tsaye. Su Zara'u suka ce, "Wai lafiya kike kuwa yau?" Baki Husna ta dabe ta ce, "Ku ba ku ga alama ba ne, ba kwa ganewa ne?" "Me, mu ba mu gane ba la, mu ba mu gane ba, lafiya?" Suka tambaya. Husna ta ce, "Tunda ba ku gane ba shikenan, amma kun san ina da aure kuma ba komai nake iya ci ba. Tunda muka fara school ashe ciki ne da ni." Ƙawaye suka fara shewa da murna za su je suna. Zara'u ta ce, "Wallahi na daɗe da ganewa ciki ne da ke Husna. Ke ce kike cewa wai ƙalau kike." Husna ta ce, "To ya riga da ya shiga. Yaro ya ma yi wayo, kullum fama nake da wasansa a ciki. Har na gaji da kokawa da ake min. Kai yaro, kai rainon yaro ba daɗi, tun a ciki ake farawa." Dariya ƙawayenta suka dinga yi.
Wata mai aure Hajiya Hauwa'u ta ce za ki yi bayani wallahi. Wannan gigin za ki daina sai kin haihu tukunna. Husna ta taɓe baki ta ce wallahi duk faɗar mutane ce. Suɓul zan sulluɓo yaro na. Husna ta rataye jakarta ta ce mijina yana kusa da ni ranar, kar ku dame ni. Dariya suka yi, Hauwa ta ce za ki ga miji. Husna ta fari da ido ta ce yanzu ma tsaya ku gani. Yanzu zai zo ya kawo min wani abun. Yanzu zai zo ya kawo min wani abun yana ji da ni. Kafin ta rufe bakinta sai ga Farhan da motoci sun kai takwas. Da bodyguard ɗinsa ya fito cike da izza. Husna ta ce ga ɗan halak. Su dai mutanen sukul ɗin Farhan yana burge su, ga kuɗi ga kyau ga class. Matarsa ma haɗaɗɗiya ga iya soyayya. Suna gani tun kafin Husna ta ƙarasa jikin motar ya fito sanye cikin wata shadda mai tsadar gaske peach color irin ta jikin Husna. Sak anko suka yi. Da sauri ya wani riƙe ta kamar mai koya mata tafiya. Takalmi ta saka mai tudu, ya ce wannan ganganci ne ki sa takalmi mai tudu. Mota ya buɗe ya ɗauko wani slippers mai kyau. Slippers ɗinsa ne, ya ce sa wannan. Sai da ya karkaɗe ƙafar da hannunsa sannan ya zura mata takalmin a ƙafa. Haka ɗaya ƙafar ma ya mata. Ya kwashe natan ya saka a cikin mota. Sun daɗe suna hira kamar saurayi ne ya zo zance wajen budurwarsa. Saman bayan motar ya ce zai ɗora ta, ita ma ta ce ta fi son tsayawa, ta gaji da zama. Ta gaji da zama a class, shi ya zauna a samar motar tasa. Tana tsaye a jikin motar suna ta hira, suna jin daɗi, suna dariya. Yana ta tsokanar ta. 'Yan sukul sai kallon soyayya ake yi, wasu suna kishi da ma su ne, wasu kuma abin burge su yake yi. Ledar take ya miƙa mata abin da take so ya siyo mata iri-iri na ci. Ta yi godiya sannan ƙawayenta suka gaida shi ya raba musu kuɗi. Suna ta murna. Shi kuma ya shiga mota suka yi sallama. Shi kuma ya shiga mota suka yi sallama ya tafi. Haka suka kasance cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Umma tana kula da Husna sosai. 'Yan gidansu su mama da su Yafen da sai waya suke mata. Koyaushe suna jin ya lafiyarta. Haka Salma ma da Aliya amare ana ta zumunci. Bayan wata 4 cikin Husna ya kusa shiga wata 9. Ya yi ɗan girma amma ba sosai ba. Don ba ta da girman ciki. Ƙiba ta ƙara da haske. Sai tashi da ƙyar, sai zama da ƙyar, tashi da ƙyar. Ba abin da take yi, Umma ta hana ta yin komai. Farhan koyaushe yana kusa da ita. Idan yana ofis suna waya, amma a haka har sukul take zuwa, tana daurewa. Allah ya sa suka gama exam lafiya aka yi musu hutu. Suna dawowa za su shiga level 2. Cikinta ya shiga wata 9 Umma ta turo Iya mai jinyar Salma. Amma Iya da ke tana son Husna, lafiya lau ba faɗa, sai dai in ta yi ba daidai ba za ta gyara mata. Iya ke kula da ita a gidan, 'yan aiki kuma suna aikinsu. Sai uwa uba Farhan shi ma wajen bata kulawa. Ranar Lahadi Farhan yana gida, an gama komai na gyaran gida. Husna ita ta gyara ɗakinta da nasa kamar yadda ta saba. Ta yi wanka ta sa doguwar rigar atamfa ɗinkin masu ciki ƙatuwa mai faɗi. Tana zaune suna kallo da Farhan a TV. Iya tana kicin ta gama yi wa Husna faten doya da kifi. Tun safe Farhan da Iya suke ganin kamar Husna ba ta da lafiya, daurewa kawai take yi. Sun tambaye ta ta ce ba komai. Sai dai su ga ta shiga ɗaki, ta shiga ban ɗaki ta fito. Yanzu ma tsam ta miƙe. Farhan ya ce ina za ki je kuma? Husna ta kalle shi idonta ya fara cikowa da hawaye. Ta ce yanzu zan dawo. Ta wuce ɗaki tana ɗaga ƙafa da ƙyar. A toilet ta duba ta ga dai wani irin ruwa ne yake zubowa kaɗan-kaɗan. Wankewa ta ta gyara jikinta. Mararta tana mata ciwo sosai, kuka ta zauna tana yi sosai a ban ɗakin. Ta wanke fuskarta tare da fitowa. Kallo ɗaya Farhan ya mata ya san kuka ta yi. Idan baki da lafiya ki faɗa min Husna mu je asibiti, kina cutar da zuciyata, cewar Farhan. Lafiya nake, ta ce ta zauna tana murmushin yaƙi. Suka ci gaba da kallon su. Ko minti 5 ba a yi ba ta sake riƙe mara ta miƙe da ƙyar ta sake komawa ban ɗaki. Bayan ta ya bi da sauri yana tambayar ta lafiya, amma ta shige toilet tare da banko ƙofa ta rufe har da saki. Tana ciki ta ga ruwa ya fara bin ƙafafuwanta kaɗan-kaɗan. Ƙara ta saki ta ƙwala ihu ta buɗe ƙofar tana ihu. Farhan shi ma ya ga ruwa yana bin ƙafafuwanta ya ce kin gani ko? Shikenan. Tayar ki ce ta fashe. Tunanin Husna wani abun ne a kayan cikinta ya fashe sai ta saki kuka. Ciwon mara ya dawo sabo ya fi na da.
Iya da Umma Farhan ya kira a ruɗe. Da sauri ya ɗauki Husna ya fita da ita a hannu tana kuka yana ƙwala a direba kira. Duk sun gigita gidan. Ya sa ta a mota, Umma ko mayafi ta manta da shi ta shiga mota. Iya ce ta ɗauko mata, ita ma ta faɗa mota suka wuce. Husna kuka kawai take yi, ita a ganinta a cikin kayan cikinta ne wani abin ya fashe. Bata san ciwon naƙuda ba. Shi Farhan shi ma ganin tana kuka ya shiga fara taya ta. Umma ta ce kai da Allah kun cika mana kunne, ba salati ba addu'a, wai mene haka kamar yaƙi. Farhan Umma ya kalla ya ce Umma ki bar mu mu yi please. Kalli da gani tana jin jiki, ai a tausaya mata. Sai ka yi ta yi ai cewar Iya. Farhan ya dinga shafa wa Husna mararta yana mata sannu. Duka ya ji an ɗaɗa masa a hannun nasa ya janye da sauri. Ta ce azzalumi wallahi Umma ki yi masa magana ba ruwana da shi. Umma ta ce madalla an zo wajen. Farhan dai bai yi zuciya ba ya koma yana ta lallaɓa abarsa. Ko kunya ma bata ji ba ta riƙa zazzago mai zance ba irin zagin da Husna ba ta yi wa Farhan. Har da su macuci mugu da sauransu. Har suka je asibiti Husna aka karɓe ta cewa take kayan cikinta ne za su zazzago. Wayyo ya Fendo, Farhan ya jawo min yarinya da ni shikenan. Iya tana ɗaura mata ɗan kwali amma tana ɗaura za ta cillar. Farhan sai ido ya zuba mata yayi tagumi gaba ɗaya shi ta ɗora laifin. Bai isa ko kusa da ita ya je ba. Likitoci suka sallame su zuwa waje nan suka shiga aikinsu. Ba ɗau wani lokaci ba Husna ta haifo ‘yarta kyakkyawa zuƙeƙiyar gaske mai kama da Farhan. Lafiyarsu ƙalau babu wata matsala, an gyara bebi da mai jego suna cikin ƙoshin lafiya. Su Umma suka shiga da murna har Farhan ana rububin ɗaukan jaririya. Farhan ne ya fara ɗaukanta ta sha addu'a sannan Umma sai Iya. Husna dai kunya take ji sai ta yi baccin ƙarya ma kawai. Bayan an gama komai aka sallame su gida. Lokacin Umma sun bubbuga waya an sanarwa 'yan uwa da abokan arziki. Ɓangaren Umma aka maida Husna gaba ɗaya. Husna har ƙawayenta 'yan sukul duk an faɗa musu. Farhan bai nuna komai ba, ya fi so ma a kular masa da ita, shi yasa ya amince ta koma ɓangaren Umma. Kayan jaririya da na mai jego Farhan har da ta hauka ma siyayyar ya kashe kuɗi sosai. Sai dai ya hana suna ya ce baya so. Kowa barka ya zo kaf har dangin Husna sun zo da abin arziki sun su Aliya da Salma masu ciki da Yasmin ba su zo ba saboda cikinsu ya tsufa. Sai Imran ne kawai ya zo. Sai Inna duk sun zo. Ranar suna a masallaci aka raɗa jaririya sunan Umma Aisha, suna ce mata Princess. An yanka raguna huɗu manya. Husna kamar ba ita ta haihu ba, ta yi uban kyau, ta sha lalle mai kyau da gyaran gashi kamar amarya. Duk ta ruɗe Farhan, duk inda ta yi sai kallon ta yake. Bayan sati 3 ganin Husna tana sallah Farhan ya addabi Umma sai ta koma ɓangaren su. Umma ta ce bata gama gyara Husna ba. Ƙarshe ya dawo ya ce ni gaskiya Umma Umara za mu tafi da ita. Umma ta kalle shi ta yi murmushi ta ce wallahi ko kai ne kaska sai na gama gyara ‘yata tukunna ta dawo normal. Ita ma Husnan son mijinta take yi ta matsu su jone. ‘Yarsu Princess ta yi bulbul ta yi wayo, yarinya ga kyau ga farin jini. ‘Yar gidan ‘yan gayu tana shan wanka kala-kala. Sosai Husna take gyaran jikinta da kayan gyara kala-kala. Lokacin da ta yi 40 Umma ta ɗauke ta suka tafi Kano tare ta kai ziyara wurin ‘yan uwa, ƙawaye da abokan arziki suka je har garin dangin Umma wajen su Balaraba da sauransu suka dawo gida. Farhan ba yanda ya iya haka ya haƙura. Suna dawowa Umma ta ce to ka ɗauke ta in ya so ku tafi birnin China ma. Farhan yana murna yana shafa fuska ya ce an gama, yana bin Husna da mayan kallo. A ranar ya siya musu tiket, washe gari da wuri suka ɗauki wanka. Husna cikin Arabian gown mai tsada da kyau. Ja, jaririya ta sha kyau cikin farin kaya. Farhan kuwa ƙananan kaya ya sa, ba ƙaramin kyau ya ba kamar ɗan ƙasar Ingila. Shi ya ɗauki Princess a kafaɗa yana jan akwatin. Husna kuwa ita ta riƙe musu ragowar kayansu. Qatar suka fara zuwa wajen 'yan uwan mahaifinsa. Baban Farhan sai murna yake yi da 'yar jikarsa ya maƙale ta a wajensa. Yana jin son Husna da jikarsa. Jinin ɗansa abun ƙaunar shi. Farhan ya ba wa kuɗaɗe ya ce idan ya je Najeriya ya siya Princess gida, kyautarsa ta farko kenan. Ita kuma Husna ya bata sabuwar mota mai tsadar gaske sabuwa gal. Ya ce za a yi mata Ya ce za a yi mata odar ta zuwa Najeriya kafin su koma. Godiya suka yi sosai, ya ce ba komai. Dukiyar Farhan kuwa tuni ya mallaka masa gaba ɗaya. Fat ɗinsu Husna ta shiga ta yi wanka ta shirya tsaf cikin wata arniyar rigar bacci fara. Tana ƙamshi, gashin nan ya sha gyara. Princess tuni an yi mata wanka tana bacci a ɗan gadonta mai kyau gefen na su Farhan. Farhan ne ya shigo da murmushi cike da zumuɗi, yau ji yake kamar sabon ango. Sai kallon Husna yake yi duk inda ta yi. Ya ce ki ce yau soyayya za a sha. Dama ina sane na wa momi wayo don in taho da ke nan ƙasar babu mai sa mana ido. Husna dai sai kallon shi take yi tana murmushi. A wannan rana ko da gaske Farhan ɗin kamar ango, an sha soyayya shi da Husna. Bayan sun yi sallah asuba ne sun koma, jaririya ta fara kuka. Ya ɗauko ta yana jijjiga ta amma ta ƙi yin shiru. Husna ta ce nono take so ta sha, kawo ta. Ya ba ta ita. Su Husna an zama uwa har da wani bismillah kafin a bata nono. Ai kuwa tana karɓa ta yi shiru abinta. Sai da ta sha ta koyi sannan ya ce kawo ta, ya hau jijjiga ta ya ce a nan gefensa za a kwantar da ita. Husna murmushi ta ce i mana, ka ce a gefe za a kwantar da ita. Kwantar da ita ya rungume a bassa. Can cikin dare bacci ya bacci, Farhan ya baka wa jaririya kafa. Kukanta suka ji, a firgice suka tashi. Nan Husna ta hau faɗa ba. Nan Husna ta hau masifa ba kunya, ta ce zai kashe mata yarinya. Ta jawo abarta ta rungume ta, ta rarrashe ta, ta maida ita kan gadonta. Satin su 3 a Qatar suna kwasar soyayya, daga nan suka wuce Saudiya, daga can sai Germany. Sun kwashe fin wata ɗaya a garin sannan suka dawo Najeriya gaba ɗaya.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.